Ta gargaɗi ƙasar Isra'ila na kada ta kuskura fa ta yi amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Iran. Hakan na zuwa ne yayin da ita ƙasar ta Iran ta tabbatar da cewa muddin ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai mamaya a yankin Gaza, to babu shakka ita ƙasar ta Iran za ta shiga wannan rikici domin ta taimakawa Falasɗinawa. A ɗaya ɓangaren, ƙasar ta Iran tana taimakawa ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya irin su ƙungiyar Houthi da ke Yaman da kuma ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon da ma wasu ƙungiyoyi a cikin Iraq da kuma Siriya. Ita kuma Isra'ila tana da makaman nukiliya kusan daga 80 zuwa 250, amma har yanzu bata bayyana haƙiƙanin guda nawa ta mallaka ba. Kuma ƙasar ta Isra'ila tana ma barazanan kai ma dukkan abokan gabanta hari da makamin nukiliya, kai ba ma ƙasar Iran ɗin kaɗai ba, har tana barazanan kai hari da makamin nukiliya a kan yankin Gaza. Sannan kuma ƙasar Pakistan ta ɗaya ɓangaren ita ma tana da makamin nukiliya, wadda bayanai suka tabbatar da cewa ƙasar ta Pakistan tana da makaman nukiliya da suka kama daga 170 zuwa 380, amma ita ma babu wanda ya san iya adadin makaman nukiliya da ita ƙasar ta Pakistan ta mallaka. Sannan kuma ita Pakistan ta ce muddin Isra'ila ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a kan Iran, to ita ma kuwa za ta harba nata makamin nukiliyar a kan ƙasar Isra'ila. Don haka ne ma ta gargaɗi ƙasar ta Isra'ila na kada ta fara, kuma Pakistan ita ce kaɗai ƙasa ta musulmai mai nukiliya. Ƙasar Pakistan ta gargaɗi ƙasar Isra'ila na kada ta kuskura fa ta yi amfani da makamin nukiliya a kan ƙasar Iran. Hakan na zuwa ne yayin da ita ƙasar ta Iran ta tabbatar da cewa muddin ƙasar Isra'ila ta ci gaba da kai mamaya a yankin Gaza, to babu shakka ita ƙasar ta Iran za ta shiga wannan rikici domin ta taimakawa Falasɗinawa. A ɗaya ɓangaren, ƙasar ta Iran tana taimakawa ƙungiyoyi 'yan gwagwarmaya irin su ƙungiyar Houthi da ke Yaman da kuma ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon da ma wasu ƙungiyoyi a cikin Iraq da kuma Siriya. Ita kuma Isra'ila tana da makaman nukiliya kusan daga 80 zuwa 250, amma har yanzu bata bayyana haƙiƙanin guda nawa ta mallaka ba. Kuma ƙasar ta Isra'ila tana ma barazanan kai ma dukkan abokan gabanta hari da makamin nukiliya, kai ba ma ƙasar Iran ɗin kaɗai ba, har tana barazanan kai hari da makamin nukiliya a kan yankin Gaza. Sannan kuma ƙasar Pakistan ta ɗaya ɓangaren ita ma tana da makamin nukiliya, wadda bayanai suka tabbatar da cewa ƙasar ta Pakistan tana da makaman nukiliya da suka kama daga 170 zuwa 380, amma ita ma babu wanda ya san iya adadin makaman nukiliya da ita ƙasar ta Pakistan ta mallaka. Sannan kuma ita Pakistan ta ce muddin Isra'ila ta kuskura ta yi amfani da makamin nukiliya a kan Iran, to ita ma kuwa za ta harba nata makamin nukiliyar a kan ƙasar Isra'ila. Don haka ne ma ta gargaɗi ƙasar ta Isra'ila na kada ta fara, kuma Pakistan ita ce kaɗai ƙasa ta musulmai mai nukiliya. Ƙasar Pakistan ta gargaɗi ƙasar Isra'ila na kada ta kuskura.
Nous, citoyens du Niger, soucieux d'un retour à la démocratie dans un climat apaisé.
Ganin yadda ƙasashen duniya ke ƙara tsaurara matakan mayar da Nijar saniyar ware ta hanyar jerin takunkumin da take fama da su a sakamakon abubuwan da suka wakana tun daga ranar 26 ga watan Yulin 2023, ya sa wasu ƙungiyoyin rukunonin al'ummar ƙasar haɗa kai da zumar yi wa gwamnatin riƙon ƙwarya rakiya a ayyukan mayar da ƙasar kan tafarkin demokuraɗiyya. Mafarin kafa wata haɗaka mai sunan Dynamique Citoyenne pour une Transition Réussie, DCTR, wacce tsohon jagoran ƙungiyar ma'aikatan ƙwadago ta CDTN Isu Sidibe ke shugabanta.
Nous devons nous affranchir de toutes les difficultés liées à l'isolement de plus en plus avéré.
De notre pays.
Ƙungiyoyin sun ƙudiri aniyar bin hanyoyin da za su ba da damar jan hankulan ƙungiyar ECOWAS ta canza matsayin da take kansa sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi a Nijar, in ji Anda Garba.
Ganin mu akwai abubuwa waɗanda su ba su sani ba ƙasa sai wushe. Tsaye muke domin mu gwada ma ƙasashen wushe da ƙasar Nijar ƙasa ce mai halin dattako. Duk in akwai matsala, kamar yadda mun ka saba, muna haɗa kanunmu ne domin a samu maslaha cikin wannan matsala. Bisa ga haka mun kai kira waɗanda sun ka samu wannan takunkumin nan su gaggauta ɗage wannan takunkumi domin ganin cewar talakan ƙasar Nijar ya ci lahiya, ya sha lahiya, kuma ya kwanta lahiya, tashi lahiya.
Matasa na da rawar takawa a sabuwar tafiyar da aka sa gaba a halin yanzu a wannan ƙasa da ke ƙoƙarin kubcewa 'yan mulkin mallaka, saboda haka haɗakar ke hangen zagaya jihohi.
Domin mu haɗa wa matasa a zamana lahiya, kuma za mu ƙara ba da goyon bayan mu 100% ga sozawan ƙasarmu da bisa wagen daga sun domin su tsare ƙasarmu. Za mu ƙara ba da goyon bayan mu ga majalisar sojoji domin ganin cewar ma'adanan ƙasar Nijar da aka hiddowa ɗan ƙasa na kan wanda shi.
Takaita al'amuran sufuri a tsakanin Nijar da ƙasashen Najeriya da Benin, wanda ya matuƙar shafi harkokin kasuwanci da jigila, da tafiyar hawainiyar da ake fuskanta a fannin hada-hadar kuɗaɗe da kuma ƙarancin wutar lantarki na kaɗan daga cikin matsalolin da ake fuskanta a Nijar sakamakon takunkumin ƙungiyar CEDEAO. Saboda haka ƙungiyoyin rukunonin al'umma suka shiga yunkurin neman hanyoyin da za su taimaka a fita kunyar sabuwar tafiyar da ƙasa ta ɗauri a yi. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda yanzu haka ɗan majalisar dattijan tare Najeriya ne, ya ce maganar magance matsalar tsaro na buƙatar sabon sauyi a wannan zamani.
Kaduna State has had its fair share of bloodletting and unnecessary destruction. To this end,
Ya ce jihar Kaduna ta sha fama da zubda jini da kuma ɓarnata dukiyoyin al'umma na babu gaira babu dalili. Saboda haka wannan sabuwar gwamnati za ta mai da hankali ne wajen bin dukkanin hanyoyi da ɗaukan matakan da ba su saba wa dokokin Najeriya ba, domin ganin an magance matsalar tsaro, ciki kuwa har da amfani da kimiyyar zamani, da jawo shugabannin addini da sarakuna da sauran dattawa domin tattara bayanan sirrin da za su taimaka wajen samar da zaman lafiya tsakanin al'ummar wannan jiha.
The prevailing security situation in the country demands for a significant shift in the current structure.
Gwamna Uba Sani ya ce hauhawar matsalar tsaro a Najeriya na buƙatar sauyi kan yadda ƙasar ke gudana yanzu. A saboda haka ya ce zan haɗa kai ne da sauran gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha domin tabbatar da rundunar 'yan sanda ta jiha. Domin dama ina kan gaba-gaba cikin 'yan majalisun tarayyar Najeriya da ke son ganin an kafa rundunar 'yan sanda ta jiha. Na yi imani kafa rundunar 'yan sanda ta jiha shine maganin ƙalubalen tsaron da ya ci ya cinyewa.
I strongly believe that state police is the panacea for our perennial security challenges.
Maganar kafa rundunar 'yan sandan jiha dai ta daɗe tana yawo a bakunan 'yan siyasar Najeriya. Sai dai kuma masana harkokin tsaro irin su Manjo Hashin Kwamitaya na ganin matsalar tsaro a Najeriya ta fi ƙarfin 'yan sanda.
Maganar state police, ni ina gani bai da nasaba da kawo sauƙi akan al'amura na tsaro irin dai waɗanda suka addabi jama'a a ƙasar nan. Duba da cewa ko su waɗannan police na federal government ba su da ƙarfi isasshe da za su iya tunkaran irin waɗannan 'yan bindiga da ake fama da su a arewacin Najeriya da kuma musamman jihar Kaduna ita da muke magana akai. Dan bindigan da yana da bindigar da ake cewa machine gun, Browning machine gun, wanda har jirgin sama tana kakkaɓewa. Dan bindigan da ya je yana ɗauko bama-bamai yana amfani da su. Yau state police su za su tabbatar da tsaro ne ta ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya na zamantakewan jama'a, ƙananan laifuffuka da kuma manyan laifuffuka wanda tsanani shine fashi da makami. Amma abin da ya shafi irin wannan 'yan bindiga ya wuce maganan 'yan sandan jiha, ya wuce ma 'yan sandan ƙasa. Magana ce ta tabbatar da tsaro abin da ya shafi sojoji ko na sama ko na ƙasa, ko kuma kaman waɗanda dai suke taimaka musu su samu musu da bayanai su je su yi wannan aiki.
Wani abu da ya ɗauki hankali cikin jawabin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i dai shine wasu saƙonni da ya ce ya ajiye a ofishin sabon gwamnan jihar Kaduna, kuma ciki har da shawarar da ya ce Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya baiwa shugabanni. To kowace shawara ce wannan? Gwani Suleiman Idris Mai Zube shine shugaban malaman makarantun tsangayu a jihar Kaduna.
Na farko shine yin adalci a tsakanin al'umman da yake shugabanta. Abu na biyu, shugaba ya zamanto mai amana. Abu na uku, shugaba ya zamto mai yafiya a tsakanin al'umman da Allah ya dora mai shugabanci. Abu na huɗu, Shugaba ya zamto mai tsayawa tsayin daka akan abin da ya shafi shugabancin shi. Abu na huɗu, ya zamto mai shawara da al'umman da yake shugabanta, musamman waɗanda yake makusantan shi.
Har aka tashi taron rantsar da sabuwar gwamnatin jihar Kaduna dai, shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Ibrahim Zailani bai shigo gurin taron ba. Abin da wasu manazarta siyasa ke alakantawa da yadda ruwa ya tsami tsakanin shugaban majalisar da kuma gwamnati mai ci da ma mai shigowa, duk ko da ke cewa dukkaninsu suna jam'iyya ne guda. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.